Malamin addinin Musulunci Alshek Nur Khalid ya faɗi dalilin da ya sa Musulunci ya sami rauni a Najeriya, inda ya ce tun daga lokacin da wasu mutane suka fito suka ce malaman addini na Najeriya ba su iya ba, su ne suka iya, kuma suka kafirta sauran al'ummar musulmai, aka sami matsala a addinin Musulunci a Najeriya. Wannan matsala dai ta daɗe a Najeriya, inda aka sami wasu mutane suka fito suka ce su ne asalin musulmai, inda suke kafirta sauran al'ummar musulmai, kuma suna tsarkake kansu da sunan cewa su ne nan mutanen arziki a addinin Musulunci. Sai dai malamin ya ce tun da addinin Musulunci ya zo Najeriya ba taɓa yi wa addinin Musulunci illa kamar wannan, inda aka ce malaman addinin Musuluncin ba malamai ba ne, waɗanda suka zo daga baya su ne malaman addinin Musulunci. Wannan shine matsala ta farko da ta tunkaro al'ummar musulmai kuma ta cin musu a Najeriya. Ko yaya al'ummar musulmai suke kallon wannan magana ta Sheikh Nur Khalid?
Ai daga ranar da aka tashi tsaye aka ce sai an gaya maka cewa malamin nan da ya zauna a zaure yana karantarwa, malamin nan da baya ma iya zuwa kasuwar garinku saboda tsabar riƙe malanta, aka ce maka shi banza ne, mushiriki ne, ɗan gargajiya ne, ɗan al'ada ne, kuma ka yadda, to daga ranar arewa ta lalace. Wa'annan malaman ba a taɓa samun alheri irinsu ba, waɗanda tsabar bin Allah ta hana su su san ma titin kasuwar garinsu, waɗanda ba sa iya zuwa su je wajen wani su roƙe shi wani abu. In ka ga wani abu ya zo gidansu, sadaka aka kawo musu, ba zuwa suka yi suka roƙa ba. Ba a yi wa'annan malaman a ƙasar nan ba ne? To amma tun da aka samu malaman da suke gaya muku su ne na Allah, ku yi kabbara, suna gamawa kuma su tafi wajen gwamna. Tsakani da Allah, malami ya yi sati yana zuwa gidan gwamna bai ga gwamna ba, amma kuma ya zo masallaci ya ce muku shi na Allah ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mana. Saboda haka ban ce maka kuma haramun ne ka yi mu'amala da gwamna ko wani ɗan siyasa ba. A'a, mu'amalar ka da shi ta zama irin mu'amalarsa da kai. Mu'amalar ɗan siyasa da malami ita ce idan yana buƙatan malam zai nemi malam. Haka kuma ya kamata malam ya zama ga ɗan siyasa. Gwamna ba zai kira malam ya ce shi ba zai je ba. A'a, ya je. Akaramakallahu, shawara nake son akan abu kaza, ba shi shawara. Akaramakallahu, na fitar da zakka ne, ga sadaka, karɓi. Amma akaramakallahu je kaka ce ni kadai za a zaɓa, a wannan kuma ba aikinka ba ne. Akaramakallahu, ba aikinka ba ne. Dukkan 'yan siyasan nan 'ya'yanka ne, in kai dattijo ne, ba wanda ba ɗanka ba. Dukkansu 'yan Najeriya ne, dukkansu sun fito suna neman matsayi. Kai kuma shugaba ne, cikin mamunka akwai wanda yake son wancan, akwai wanda yake son wancan, to duka mai da su 'ya'yanka. Ka yi addu'a Allah ya zaɓa mana mai kyau. In ya zama dole ka jefar da sifofi, ka ce a zaɓi mai kaza da kaza da kaza, ka faɗi kwalitin shugabanci, ka bar al'umma su zaɓa. In kuma ka dage kana so ka ce lallai a zaɓuwa ne, to don Allah malam ka je ka karɓi katin jam'iyya, ka zama ɗan jam'iyya, ka tsaya takara. Amma a dinga ci da guzun bai kamata ba. Allah ya sa mun dace.